Ciwon jahiliyan nan take tattare da shi, so yake kashe yarinyar, amma bai samu dama ba saboda ita kaɗai ce gare su, kuma uwar tana ta lallashin shi akan ya bar yarinyar. Ciwon wannan abun sai ya kwanta sai ya taso mishi, sai ya kwanta sai ya taso mishi, saboda yana kallon maƙotan shi da abokan mu'amala shi na aikatawa. Ƙarshe dai yarinya har ta isa aure, ta kai girman da ya kamata kowa ya so ta. Ciwon wannan abun ya zabure shi, sai ya nuna ma matar tashi zai tafi da yarinyar ne ganin gida ko wajen dangi ko wani abu na zumunci. Shi kuma nihin shi ya kashe yarinyar. Ta ce, "Wane, karka kashe yarinyar." Ya ce, "Ba kashe ta zan ba." Amma haka aka yarinyar nan ta ci aran da ya kamata suka tafi. Ya yi tarajin wata rijiya wanda yake so ya jefa ta, kuma ya tafi da ita din. Da aka je, yarinya take cewa, "Baba, kar ka kashe ni fa." Amma ina, farko ya ji tausayi ya ƙyale ta, amma daga baya da abin ya cizo shi, ya zo cikuikuye ta, ya wujijjiga ta, ya wurga ta a cikin rijiya. Ishe ke ba Annabi labari, ya ce bai gushe yana jefa duwatsu ba, tana ihu tana neman taimakon shi, bai gushe ba yana jihonta da duwatsu har sai da ya ji ta yi shiru. A lokacin da Annabi alaihi salamu ya kaman daka mashi tsawa ko wani abu na tausayi, ya ce, "Wallahi kai kuwa da ba dan musulunci na rusa wani abu in an shigo shi, wallahi kai ke da na tsira maka hadi, kai ma da na sa an kashe ka." Wa izal mawudatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Wannan su'al tawbik ne, za a tambayi wanda aka kashe ne, amma wa ake tambayar? Shi wanda ya kisa. Wai ke yarinyar nan yanzu me kika yi ne aka kashe ki? Lai me kika yi? A ka'ida ai ba a kashe mutum sai dalili ya faru. To kaga Annabi ya zo mana da wannan. Yanzu duk macen da ta ga an ƙyale ta tana rayuwa free, ha Annabi ma ya kwadaitar cewa wanda ya fi wanda ya rauni, wanda ya reni yarinya ɗaya ko yara biyu, bai fifita 'ya'yan shi maza a kansu ba, za su kasance mashi hijabi daga wuta. Ya faɗi falaloli sosai don jan hankalin mutane. Annabi ya zo da wannan, ya sa mata suka samu yanci suke ta rayuwa. Haka su ma mazan suke ta rayuwa ɗin. Kai, gaskiya mun gode. Bai kamata in ja lokaci ba, saboda wallahi muna son mu ji jawabai sosai daga bakin wayannan manyan bayan Allah da muke tare da su. Malamai suna samun girmamawa daga wajen wa ɗalibansu. Haka nan kuma ɗalibai suna samun girmamawa daga wajen me malamansu. Duka wannan tabadul da ake sanadiyan Annabi ne. In ka je inda ba musulunci ko kuma ba a riko da musuluncin, za ka ga daidai kusan ɗalibi yakan nuna shi tsaran malami ne. Ta wani ɓangare sai daga ganin ka wa ai mai ma shi. Amma a musulunci sanadiyan zuwan Annabi alaihi salam ya sa ɗalibi kowane irin matsayi ya kai yana nan yana kallon wannan malamin nashi. Saboda me? Annabi ya ce, "Waqiru man ta'lamuna minhu al-ilma wa waqiru man tu'allimunahu al-ilm." Kowa da kowa. Kana zaune sai ka ga ɗin ko riga an yi duk abin da ya kamata sai a kawo maka. Kila ma ka manta ɗalibinka ne ko wani abu mai kama da haka, sai ka ga yayi maka. Kana zaune. Haka kai kuma a matsayinka na ɗalibi sai ka ga malamin ka yayi maka wasu abubuwa waɗanda ka ce, "Ah, to na aiko babana ma ba zai min kila haka ba." Saboda wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ku lura yanzu idan aka ce mutum ya rasu, da ba dan zuwan Annabi alaihi salam da ya shirya ba, yadda ake wurgar da mutum, yadda ake wurgar da dabba in ta mutu, in dai ba dan tsoron kada ce wari ba, in dai ba gehen jama'a ba ne ba, wurgarwa kawai ake yi. To haka za ka gana wa dan adam. Amma Annabi ne ya zo ya kwaɗaitar, ya nunar da ga yadda za a yi. Ko kuma a'a, kaga ana yi din, amma yadda ake sa dan adam din sai kaga babu kulawa da darajar shi. Akwai wani yanki da ke yankin Mongolia, a yankin ƙasar, a yankin ƙasashen, a yankin Asia. Suna da wata al'ada, wata ƙabila ce, idan mutum ya mutu su filla filla suke manama, fawon shi ake yi a dinga watsa ma tsuntsaye suna ci. Da zaran an yi rasuwa, inda za a je a yi wannan abun, tsuntsayen da suke cin naman za ka ga sun yana tana shawagi. Kamar yadda ka san angulai a da nan yankin mu, a mahota za ka dinga ganin suna shawagi. To haka tsuntsayen za ka gani. Da zarar an taho da gawa, sun san dama za a zo a je a wani hili ne a gama jana'iza irin tasu, a addu'o'i da sauransu, kawai sai a bar ma mahota da wuƙaƙe kyawawa a dinga zabtaran nama ana wurga ma tsuntsaye. Haka za a yi a dinga zabtara ana ba tsuntsaye. A gama. Ƙarshe a tashi a tafi. Har yanzu kuma mafi yawa ai muna gani gashi na a fina-finai ma ko da India. Za a ga mutum ne, uba ne fa, 'Ya'yan shi za su ɗauko shi su sa shi tsakanin itace su banka mai wuta, su ƙona shi. Wuta fa malam, da Allah wannan wani irin ƙwaƙwalwa ce. Amma shaidan ya riya cewa wannan abu ba wani laifi ba ne. Sai ya nuna masu ma irin abin da mu annabi ya zo mana da shi, a tona ƙasa a sa, sai ya nuna masu wannan kuma shine mummunan. To Allah ka kiyaye mu. To muna roƙo wannan babban shugaba da Allah ya sa muka zama al'ummar shi, Allah ya sa mu ci gaba da samun riba ta fuskar yin biyayya. Domin in dai ba mu biye shi ba, to Allah ya zama mu al'ummar shi ba ce mana amfani ba. Domin ya ce a kullu ummati yadkhulul janna illa man aba. Kowa zai shiga aljanna a al'umma ta sai dai wanda yaki. Wani sahabi ya ce ya Rasulullahi wa man ya aba? Sai ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Sai annabi alaihi salam ya amfani da fi'ili madi madadin ai amfani da fi'ili mudari'i. Malamai suka ce ana amfani da fi'ili madi badalan min al-fi'il mudari'i litahaqquqil wuqu'i. Man ata'ani ya ce dakhala aljanna madadin ya da kudul janna, ya ma shiga kawai. In dai man biyayya ba, ya ma shiga kawai, automatic ne. Wa man asani sai ya ce faqad aba. To wannan shine wanda yake, shine wanda baya so. Saboda haka Allah ya ba mu ikon yi mishi biyayya cikin dukkan abin da ya zo da shi. Dama shi ana mishi biyayya ne ba tare da wai an ce ya aka yi ba, kamar da ake ma Allah biyayya kai tsaye. Ya lazina amanu atiullaha wa atiur rasula wa ulul amri minkum. Subhanakallahumma rabbi wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum. Na cika surutu da yawa. Insha Allah shehi, Allah ya saka muku da alkhairi. An gode.
A duba da lokaci da insha Allahu Mallam ya kaita jawabai wanda suke koma masu ma'ana, wanda ƙarshe dai ya ja mu akan mu ƙara gane waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu san irin aikin da manzon Allah ya mana, wato kasantuwar rayuwarsa a nan duniya da kuma bayan wafatinsa. Fadin sallallahu alaihi wasallam da yake cewa hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, cewa ya zo ya isar da saƙon Allah wanda ya tsiratar da mu daga azaba Allah, daga halin halaka. To kuma gashin ya tafi yana zuwa can aikin da zai mana ma zai ƙara mana bukin kafin mu isa. To ƴan uwa mu san aikin da manzo Allah ya mana. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara kusanta mu ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A diba da lokaci ya tafi yanzu din insha Allah kai tsaye za a gabatar da Sayyid Malam Ahmad Hud da ya zo wannan guri domin ci gaba dai da shayar da mu a janibin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Akramakumullah, tafaddal mashkuran mahmuda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa masu girma, babban jagora Maulana Asid Malam Kabir Rufa'i da sauran ‘yan uwa wanda a girmamawa da darajawa in kira mu masoya Annabi Muhammadu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, wannan taro mai girma da Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu akan shi, ba dan neman albarka a cikin irin wannan taron da ake ba, to bayanan da Maulana ya yi mana sun ishe mu maulidi, sun ishe mu abubuwan lura, darasi mu je mu ga me ya kamata mu aiki a cikin abin da Maulana ya sanar da mu yanzu. To amma neman tabarruki da kuma izinin su ya sa za mu nemi wani abu na albarka a cikin taron maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Eh, gaskiya A duk ni'imar da Allah subhanahu wataala ya yi ma ɗan adam, Allah subhanahu wataala ya ce wa laqad karramna bani adama. Wannan mutuntawa da karramawa da Allah subhanahu wataala ya yi ma ɗan adam da samar da shi a lokacin da babu aka samar da shi, to wannan karramawa da Allah ya yi ma bawa ba ta samu cika ba, ba ta samu kima ba, ta samu gurin zama ba, sai da aka samar mai da Annabi Muhammad. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ƙa'idi wanda babu kamar shi, kuma shi la sharika lahu. Wannan nake nufi la sharika lahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayi na annabta da kulla da soyayya a wajen Allah subhanahu wataala babu kwatankwacin shi, ba wanda ya nemi kamo shi ma balantana ya kamo shi, domin Allah ya zaɓe shi tun farko, Allah ya zaɓe shi a cikin halittu. Sannan annabawa ma ba su samu gurin zama da gurbin zama ba da sanda annabta da rawanin annabta har sai da sai alƙawarin girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya yi su a matsayin annabawa kuma aka aiko su annabawa. Allah subhanahu wataala ya sarwa annabi, ya samar da annabi sallallahu alaihi wasallam daga haskensa, kuma ya kakkasa hasken nan ta inda ya ba kowane firka, aka ba aljanna, aka ba wuta, mutum da aljani, da aka rarraba hasken annabi sallallahu alaihi wasallam, aka samar da mu daga wannan hasken. Amma mai cika sai Allah subhanahu wataala bai yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin mala'ika ba, bai yi shi aljani ba, bai yi shi wata halitta ba, sai Allah subhanahu wataala sai ya samar da annabi Muhammad a cikin irin jinsin mu. Kaga wannan girma ne da Allah subhanahu wataala ya mana, ya ba mu, ba mu san haka ba. Wanda suka sani malaman mu sun sanar da mu. To amma me zukatan mu da kwakwalan mu ya kamata mu dinga cazawa, me dalilin da Allah subhanahu wataala ya mana haka? Idan Allah subhanahu wataala ya yi annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin mala'ika, da yawa wanda za su yi imani da annabi Muhammad ta hanyar tsoro, don jin tsoron halittar shi ko aljani. To amma me sai Allah ya yi shi kuma annabin mutane ne, annabin aljanu ne, annabin kowa da komai. Amma sai ya shi a jismiya ta dan adam, wanda hasken annabi sallallahu alaihi wasallam an ajiye wa annabi Adam alaihi salam babanmu, an ajiye shi a jikin annabi Adam alaihi salam tun daga lokacin da aka halicci annabi Adam. Allah subhanahu wataala ya ɗauko ajiyar wannan hasken ya ajiyewa a cikin annabi sallallahu alaihi annabi Adam alaihi salam. Ana tafiya, ana tafiya, annabi Adam alaihi salam yana da ƴaƴaye, yana haihuwar maza da mata. Akwai girmamawa da Allah subhanahu wataala ya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, sai bai sanya tsatsan annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan ƴan tagwaye da ake haihuwa mace da namiji ba. Sai da aka zo a ɗa na 41 annabi Shisu alaihi salam, sai Allah subhanahu wataala sai ya sa hasken annabi Muhammad a jikinsa. Annabi Shisu alaihi salam shi kaɗai ne aka haifa ba tare da wata uwa mace ba. Amma duk sauran ƴaƴan annabi Adam alaihi salam Allah ya halicce su mace da namiji, mace da namiji. Wannan dalilin da abu ya taso na jarabawa Ubangiji, son zuciya yasa ɗaya ya kashe ɗaya daga cikin su. To amma Allah sai bai aje wannan hasken ɗaya daga cikin waɗannan tagwayen da ake haihuwa ba. Annabi Idris, annabi a Shisu alaihi salam, hasken ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana tare da shi, tafiya tafi zuwa annabi Idris, ko zuwa annabi Ibrahim alaihi salam, zuwa annabi Ismail. Idan muka duba kisa annabi Ismail, shi ma girmamawa da Allah subhanahu wataala yau annabi Ismail, Allah ya samar da shi ne lokacin da an yanke ƙauna ma, annabi Ibrahim ma ya yanke ƙauna da samun wata haihuwa. To amma akwai sirrin da Allah subhanahu wataala ya aje zai isar da saƙon shi ta jikin annabi Ibrahim alayhi salam, shine annabi Ismail. Hasken annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya bi ta jikin annabi Ismail alayhi salam, Allah subhanahu wataala ya aje shi. Nan ma aka kawo ta jarabawa, akwai imtihani. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya ƙara jaraba imani da yaƙini na sakankancewa annabi Ibrahim alayhi salam, shekara 120 ba ɗa ko ɓatan wata ba a taɓa yi ba. Sai Allah subhanahu wataala ya kawo matarka ɗa a shekara 120 ka tsuha. Ya ga ce ga ɗa matarka ta samu tana shekara 100 ba goma, 90 misali. Bayan an haifi ɗan nan, Allah ya sa ma san shi. Duk wanda yake da irin wannan, Allah ya jarabce shi da irin wannan yanayin. A ce ka yi aure shekara 1, shekara 2, ka kai shekara 10 baka samu haihuwa ba, sai ga danginka suna cewa a raba auren, ai bai da lahiya, ai ba ta da lahiya. Danginta suna cewa a raba auren, ai bai haihuwa. Ba a kallon tsari ne na Ubangiji, lokacin da ya so haihuwan nan, lokacin haihuwa za ta zo, ba kai saka kawo ta lokacin da ba lokacin ba. Amma annabin Allah, Annabi Ibrahim, sai da ya kai shekara 120 Allah bai bashi wannan haihuwa ba. To kai a lokacin da ka samu wannan haihuwa, ka kai shekarun nan, ya kake jin san ɗan da Allah ya baka tsawon lokacin da baka same shi ba, kuma daga baya Allah ya baka haihuwa? Annabi Ibrahim yana son ɗan shi Annabi Ismail, amma a ru'ya sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi umarni cewa ya yanka, ya mafarki yana yanka ɗan shi Annabi Ismail. Ya kira Annabi Ismail ya ce mai, to kaji kaji abin da ne mafarki. To na mafarkin annabawa kaman wahayi ne. Saboda haka Annabi Ismail ya zuciyar shi ta samu yaƙini, ya sakankance cewa Annabi Ibrahim alayhi salam, ya abati almatuma satajiduni insha Allah ina sabiri. Ya kai babana, ka aiwatar da abin da kawai ya kaddara ma umarni ne Allah ya bashi, ce ka aikata. Amma Annabi Ibrahim yana so, bai son yanka, yana so ya cika umarnin Ubangiji. Amma me Allah subhanahu wataala da ya ga cewa zuciyar shi ta samu yaƙini, ta kankance cewa duk abin da Allah ya umarni a kai zai bi wannan umarnin, abin da Allah ya hani zai hannu. Dama dai ba Allah subhanahu wataala ya shi masumi ne wanda bai saba ma Ubangiji. In ka ce annabin Allah na saba ma Ubangiji, to kai waye? Ba kai saka wannan ba. In Allah ya faɗa da kanshi ya saba, kai ba kai saka faɗi ba. Sai ka ce wani imtihani da Allah subhanahu wataala ya aiko ga annabi wani shine girmamawa ga janibin annaba. Amma me wafadainahu bi zibhin azim, Allah subhanahu wataala sai ya fanshi Annabi Isma'il da wani abin yanka mai girma saboda girmamawa. Shi ma Annabi Isma'il din da girmamawa da sauran Allah, ba dan Annabi Isma'il din ya rayu Allah subhanahu wataala dan karan kanshi kai Allah mai ba, sai dan sirrin da Allah ya ajiye a tare da shi, shine sirrin hasken Annabi Muhammad. Annabi Isma'il alayhi salam tafiya ya tafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam hasken shi daga wannan tsatso zuwa wannan tsatso, daga wannan tsatso zuwa wannan tsatso. Malami ya ce sai da na irga tsatso 500 wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a wannan tsatson, tsatso 500 wanda babu wani tsatso na banza a ce ko mutumin banza ko wani makarici ko wata karuwa ko wani mazinaci. Duk wannan tsatson Allah ya tsarkake shi sannan ya aje hasken Annabi Muhammad a wannan. Shine Imam al-Busiri Allah ya mai rahama yake cewa lam tazarfi da ma'il kaunani tukhtar lakal ummahatu wal aba'u ma madad fataratan min ar-rusul illa basharat qauma bikal anbiya'u. Shi babu wani tsatso Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba a tsatsan annabi, a tsatso a tsatsan kasantattu ana ajiye shi, amma ami ana zaɓen mai ƴaƴa iyaye maza da iyaye mata. Babu wani zamani da zai wuce na annabawa wani annabin ya zo face sai wannan annabawan sun yi ma al'ummatansu bishara cewa Annabi Muhammad na nan zuwa. Yana nan a rubuce a Taura, yana nan a rubuce a Injila da sauran littattafan da aka aiko annabawa alaihi salam. To idan muka ɗauka Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga irin wannan abin da Allah ya mishi, ya ce ni na fito ne ta hanyar aure, ban fito ba ne ta wata hanya ta wawaitaka, milladin Adama ila an waladani abi wa ummi, har ya zuwa lokacin da mahaifina da mahaifiyata suka haife ni. Tun daga Annabi Adamu alaihi salam Allah bai sa na fito ta wata hanya ta banza ba. Wannan duk wannan abin da aka yi tantancewa da tsantsance tsarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan girmamawa ne kawai mu da aka samar da mu a cikin al'umma na Muhammad. Wannan ya isa kawai mu gode ma Allah. Abin da ya kamata wannan godiya ga Allah subhanahu wataala shine a ganmu akan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shine alamar mun gode. Mulana shi Malam Kabir ya kawo mana irin abubuwan da suka samu daraja da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mata sun samu kima da daraja zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin zuwan musulunci a wulakance suke. Wai a cikin musuluncin kuma wai yanzu wani sakare kuma sai ce wai shine yake ganin musulunci bai ba ya mace kima daraja ba, yanzu ne za a samu mace yanci. Wani yanci yafi Abin da aka samu mace ana kashe ta, a wulaƙanta ta, an ɗauke ta baiwa, an ɗauke ta abun kyama, an ɗauke ta wata wahala. Amma musulunci ya zo ce a kina da kima, kina da daraja, ya ba ta wani kaso na daraja da kima a cikin musulunci. Ko ba komai aka daina kashe ta tana karama, aka daina kyamata ta, wannan mutunci ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yake faɗi mana cewa kamare ne ta ma baka musguna mata ba, baka fifita wani ɗa namiji a tare da ita ba, za ta zama sutura gare ka na alƙiyama. To sai Allah sai ya killace ki, sai ya sanya wa mace ta zamo cewa wani abu, wani lu'ulu'i ne. Mace ta zama wani lu'ulu'i ne, abun taskancewa, abun ɓoyewa addinin musulunci. Kaga ga kafirai nan suna yawo tsirara, suke yawo tsirara, mata suke yawo, ba su damu ba. Me yasa? Saboda ba ruhi da hasken musulunci a tattare da su. Amma ke mace, sai Allah subhanahu wataala yake cewa wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yabdina zinatihinna illa ma zahara minha. Ko sai dai abin da ya bayyana daga abin da ya shafi adanki, kake bayyana da adanki, sai dai abin da ya bayyana. Kuma ki lulluɓa jikinki, saboda jikinki wani abu ne wanda yake mai tsada. Amma ma Allah subhanahu wataala sai ya ce wale darbuna bi humrihinna ala juwibihinna wala yabdina zinatihinna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw bani akhawatihinna aw bani ikhwani aw bani akhawatihinna aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanihinna aw tabi'ina ghayr ulil irbati min ar-rijali aw ibn alladhina lam yadhharu ala awratin nisa wala yadribna bi arjulihinna liyulima ma yukhfina min zinatihinna wa tubu ila Allahi jami'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mace wannan damar cewa ki ɓoye siffarki, ki ɓoye tsiraicinki, ki ɓoye dukkan jikinki, ki ma ɓoye shi, kar ki bayyana da shi, ki bar jikinki a banza, kowane sakare daga kallon ki ko ina kallon surar jikinki. Nace ki lallaba jikinki. Da Allah akwai kima da tafi wannan, da daraja da tafi wannan da addinin musulunci ya samu mace. Da dan kamfai mace take sa tana yawo da shi, iyaka da tare tsiraicin gabanta, matancinta. Idan ta kai munzalin balaga, har yanzu akwai gurare inda arna musulunci bai kai masa ba, wanda za ka ga mace kawai iya kawai matancin da take riwa da ganye, amma duk surar jikinta za ga kawai a waje yake, ba wani abu da take wannan, sai abin da za a daura mata na bambance tsakaninta da namiji, a daura mata wani katon wani ƙarfe nan a kunnenta, kamar misalin dan kunne. Amma addinin musulunci dalilin Annabi Muhammad sai ya girmama ki. Haka nan masu bautar gumaka, Annabi alaihi salam, Allah subhanahu wataala ya aiko shi da cewa a kadaita Allah shi kadai, ba shi abokin tarayya, a kyala duk wani abun bauta. Idan ba duhun kai ba da duhun jahilci, a ce kai zaka je ka sassako abu da kanka, ice ne zaka je ka sassako, ka sassako wannan icen, ka zo kai mai kira abin da ka so, wani mai kira agwagwa, wani mai kira mutum, wani mai kira doki, wani mai kira duk abin da ya so na dabba, kuma ya dawo ya ce shine mai bashi abin da yake bashi na rayuwa, ko lafiya, ko sutura, ko sa'a, ko ta nasara. Kowanne za ga mutum yana da gunki aƙalla ƙwara uku a gidan shi. Aƙalla wannan ɓangaren lafiya ta shi ke kula da ita a can faɗarsu, wannan ɓangaren nasara shi yake bashi nasara, wannan ɓangaren sutura da abinci shi yake bashi. Saboda haka ga malam ya faɗi mana cewa idan zai tafi kasuwa sai ya tafi, saboda nasara yake nema, sai ya ɗauki wancan sai ya sa shi a cikin jaka, sai ya tafi da shi. Idan da za a yi rashin sa'a ya je kasuwar nan ta ƙwace, sai ce dan bai taho da wannan Allah nashi ba ne baro shi gida. Kaji shirka. Amma cikin wannan yanayin Allah sai ya aiko Annabi Muhammad, sai ya ce duk a hana su wannan abu, a tsarkake zukatansu, duk abin da zai zamto cewa sun saba ma Allah, sun samu kusanci zuwa ga Allah, to a hana su wancan saban Allah samu kusanci zuwa ga Allah. Duk abin da zai kusanta su da Allah a zo musu da shi. Aka halartar da sada zumunci, wanda sada zumuncin nan shi kanshi wani abu ne wanda addinin musulunci ya mutunta zumunci, wani abu ne wanda addinin musulunci ɗin nan ya bashi matsayi, yana da gurbi mai girma a cikin addinin musulunci. Domin Allah subhanahu wataala ma yana tambaya cewa fa la saytum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqaddu arhamakum. Me kuke tunani idan kuka juya baya a bayan ƙasa, kuna saba ma Ubangiji, Kuna yanke zumuntarku. Zumunta fa sai da ta yi alfahari a cikin dukkan waɗansu abubuwa da Allah ya halitta. Ta miƙe bayan Allah ya halicce ta, take cewa Allah shine Ar-Rahmanu, ko kuma ni ya sa tsaga mun suna da sunansa shine Ar-Rahimu. Me yasa malamai ake kiran mahaifa Rahimu ita ma? Ai gurin zumunci ne, tattaruwa ne. Wannan ya zauna, akwai dan uwa shaƙiƙi, kana dan uwa la'ammi, ko duk kun zauna a wannan gurin matattara, to zumuncin ku yana nan, zumuncin ku bai kamata ya ja baya ba. Kai abokin dan uwanka, zumunci ke tattare da ku, kuma ga mahaifa ta tattara ku a guri guda. Sai ta miƙe da ce wannan ni wani muƙami ne daga Ubangiji, amma tana neman tsari ga Ubangiji kada a yanke ta. Sai Allah subhanahu wataala sai mata alƙawari, sai ce na kiyaye ki, duk mutumin da ya yanke ki, duk mutumin da ya sadar da ke zumunta, ni kuma zan sadar da shi da rahamata. Duk mutumin da ya yanke ki kuma ni kuma zan yanke shi daga samun rahamata. A kula, in ba addinin musulunci ba me ya girmama zumunci wannan? Kana da dan uwa yana Lagos, zaka iya tafiya tun a wancan karnin na baya, zaka iya tafiya kana kai sati guda kana tafiya dan ka je ka ga dan uwanka. Amma a wanda ba musulman ba, ruhin musulunci a tare da su, ya ake wannan da uba da ɗa ganin hanjin juna ake yi. Bayan da za a yi ɗa ya girmama uba matuƙar ya kai munzali. Wai a haka ake cewa wai ɗa na da ƴanci idan ya kai munzalin baligi duk abin da ya ga dama yayi, ga iyayen shi wa. Wannan ba abin addinin musulunci ba, tsarin musulunci ba ne. Ga iyayen shi, amma yanzu wai wani tsari ya kawo cewa wai kana da ƴanci tunda ko da ga iyayenka in dai ka kai munzalin mai hankali baligi, to za ka yi abin da ka ga dama ba tare da iyayenka sun yadda ba ko suna so. Addinin musulunci mu ba haka yake ba. Duk wannan ina bayani ne a cikin irin bayanan da malam yayi, nake neman albarka kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo mana babban ni'ima ce a gare mu, wajibin mu ne mu riƙe wannan ni'ima mu gode ma Allah, Allah sai ya ƙara mana. Idan muka butulce to wallahi Allah zai ban mu da kanmu, Allah zai ban mu da kanmu, saboda me? Ba mu gode mashi ba. Allah ya ce idan mun gode mashi zai ƙara mana. Sannan kuma idan Allah subhanahu wataala, Annabi ya wadi mana cewa idan Allah ya baka wata ni'ima to ya ga alamar wannan ni'ima a tare da kai. To alamar ni'ima Annabi sallallahu alaihi wasallam a gamu muna koyi da irin halayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta hanyar mu'amala. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai musguna ma abokin zaman shi, bai musguna ma makocin shi. Sannan ma idan ma bil amr al muqaddari makocin nashi zai cutar da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fushi, bai gaba da shi. Duk wannan aiki ne na shedan, aiki ne na shedan. An yi ba yahude da ya makoci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, babu abin da yake kullun gurin shi gari ya waye cutar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kullun gurin shi kenan. Idan ya tashi yana da wata ishara, to gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai ciyo ta. In ya tashi yana da wata kwata da zai kwashe, in ya zo ƙofar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kwararo ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam tsarkake ne mai tsarki, amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba cewa wannan mutumin ya daina zubo wannan sharar ba. Annabi alaihi salam kuma wani sahabi bai taba ɗaukar matakin ya kare shi daga wannan cutar wannan bayahudan nan ba. Balantana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi umarni. Wani sahabi bai taba tasowa ya ce bari in ɗauki mataki kan wannan bayahudan, inda wani ma zai taso Annabi sai ya hana shi. Amma da haƙuri da juriyar wannan cutarwar da wannan bayahudi yake Annabi sallallahu alaihi wasallam, haƙurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai da ya kai ga wannan bayahudan ya anshi musulunci, ya mutu matsayin mumini ko musulmi, dalilin haƙurin Annabi Muhammad. Ya hayi shekaru na cutar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi shekaru, amma haƙuri haƙuri sai sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawar da kai. Allah kana da makoci, sai ya zamto cewa gidan shi yankan baya ne, kai kuma yankan gaba ne, sai aka ce kuma ruwa waje ne. Da Allah ya ake kai rana wajen fito da magudanar ruwan shi gidanka, ko kuma a gidan shi kai yankan baya ne, shi yankan gaba ne, amma ruwa ciki ne. Idan ya ce zai yi cikon gidan shi, ruwan shi dawo waje, to zai kashe kuɗin da bai da wannan kuɗin ma, bai da halin da zai wannan cikon. Sai aka ce kawai hanya mafi sauƙi ya gangarar da wannan kwatar ta cikin gidanka. Da Allah muna ba maƙotanmu irin wannan haƙƙin Mu cika masu wannan abu ɗin, mu taimake su, ruwan kwata gidansu ya fita gidanmu. Kai da kanka ka ce wannan ai cutar da ni zai, wannan ba daidai ba ne, ai ni ba zan iya wannan ba. To amma fa shara ake ɗebowa a zuba gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai taɓa daga kai ya waiga yi magana ba, ya waiga ma ya kalla, balantana yi magana. Da Allah a koyi da muke da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan ɗabi'un mun riƙo da su. Ya kamata duk abin da aka karanta mana a Maulidi ya zamto cewa wani darasi ne da ya kamata mu je mu faɗaɗa wa kwakwalenmu, mu ga me ya kamata mu ɗauka, me muke ayi wanda ba daidai ba mu gyara, me wanda muke yi daidai mu ƙara ƙanƙame shi domin bin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya kai ga makoci wa yanzu a lalacewar zamani da ya zo, makoci yanzu zai iya shaidar makoci da mummunan abu wanda bai kamata a ce an ji ta bakin makocin shi ba. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi wani hadisi, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, ko sai dai faɗa sau uku. Sahabbai suka tambaya, ya Rasulullahi, wane ne wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man la yu'min jarahul bawaqi'a. Duk mutumin da makocin shi bai amince ma sharrin shi ba, to wallahi bai da imani, inji Annabi Muhammad. Ma'ana makocinka zai ce, a ce menene ya faru? A ce ai wane ne da wane suka shirya za su yi ma wani cutarwa, za su cutar da wani, ko za su kulla mai wani makirci a kore daga wajen aiki, ko a kore, ko kuma a kare kasuwancin shi. Sai makocinka sai zo ce wane ne? Ce eh wane shine ma shugaba bai ci hawa, ai abin da ya ai kadan ma kuka sani, ai abin da yafi wannan ma zai iya. Makocinka zai ma wannan shaida. Da Allah ina alkhairi a cikin wannan. To irin wannan ne wanda aka ce makocin shi zai mai irin wannan shaida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wallahi wannan bai da imani, bai imani ba wannan. Dan makocinka a yanzu bai da damar da zai yi wani abu na lada kuskure, kai ka kwaba ma wannan dan makocin, dan makocin nan ya zo, makocin baban yaron nan ya zo yi ma godiya ya ce ka kyauta abin da kai mai, Allah saka ma da alkhairi. Soyayya ƴaƴaye yanzu su ta rigaya a cikin zukatan iyaye. Yanda za ka ga wani yana kwaba ma ɗanka ma abin bai ma daɗi ba, in baka koda kai iya kawaici ka koma kana gungune a gehe, ka kira yaron ka ce zo shige gida, wanda bai kamata a haka ba. A zumunci ana son zumunci ya ƙara ƙarfi. Idan kaga cewa yaron yayi wani abu wanda ba daidai ba, wannan makocin naka ko dan makocin ka ya girme shi, kaga ya hukunta shi, ya dora shi kan hanya wani abu, kai mai godiya, Allah saka ma da alkhairi. Yaron zai mutunta shi, zai mutunta wanda ba shi ba ma. Amma sai ka jawo ɗanka sai ka ce shiga gida, me kake nuna mai? Kana nuna mai wancan da ya mai wannan hukuncin zalunta shi, kuma ka nuna mai cewa kada ya mutunta wannan wanda ya mai wannan hukuncin, kuma ka nuna mai cewa idan ma wani ya mai irin wannan abin ya ɗauki mataki duk irin yadda zai iya. Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga tasowar ƙuruce shi, rayuwar shi kawai ya isa mu ɗauki karatu a cikin ta. An ji malaman tarihi suna faɗi mana ko idan ma aka zo ana wasa za ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai irin muyagun wasan nan irin da yara suke, ana guje-guje can a faɗi can, ko ai langa, ai harbin nobi, ai waye da sauran irin da yara ake. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai nutsuwa ne, ko a cikin yara zaka same shi, ko da abinci ake ci Annabi sallallahu alaihi wasallam bai irin haɗama irin yadda yara suke. In ana wani abu na matsetse ne Annabi sai ya koma gefe. A ƙuruciya ma ya nuna cewa shi karimi ne. To haka ya taso a mutunce, ya rayu a mutunce, ya girma a mutunce, kuma dama mai mutuncin ne tafi a mutunce, kuma za mu same shi a mutunce. Annabi Muhammad. To saboda haka a darasan da Maulidi yake koya mana darasa ne masu faɗi, darasa ne masu yawa. Addinin musulunci ya samu matsayi, ya samu daraja da kasancewa Annabi Muhammad. Kai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a cikin al'ummar shi, idan ba mu gode ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to babu yanda Allah ma zai kalle mu ya ji kanmu ya mana rahama. Annabi sallallahu alaihi wasallam numfashin shi na ƙarshe, numfashin shi na ƙarshe, babu abin da yake kira, roƙo yake ga Allah subhanahu wataala, yana cewa al'umma ta Ubangiji, al'umma ta Ubangiji. Wanda kullun kai abin da ake so ka cika da imani, to shi ne ma imanin shi ya zo da imanin. Amma abin da yake so kada ya babbaya da ƙura, kada ya babbaya da ƙura. Kamar ne ya faɗi mana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Amma duk da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi garanti, Cewa wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda. Malaman tafsiri sun mana tafsirin cewa wannan abin da ake nufi, Allah zai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ceto, ya dinga ɗibar al'ummar shi yana shiga da su aljanna, ya dinga har sai ya natsu, ya samu amintuwa, ya ce wa Ubangiji lallai na gode abin da aka yi min, wannan shafa'a da wasila da aka bani, ya Ubangiji na gode. Allah ya tabbatar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu natsuwa, ya samu yadda. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da haka ga mala'ikan mutuwa, mai mala'ikan da ke zara rai, amma cewa yake ya Allah subhanahu wataala ya shirya ma al'ummata, ba wai a cire ran ba, amma me Allah ya tanadar wa al'ummata yake faɗi. Da Allah wannan wanda yake tunaninka bai kamata ka tunanin shi ba, bai kamata ka so shi ba, bai kamata ka bi shi ba, bai kamata ka girmama shi ba. Allah subhanahu wataala ya ce anna arsalnakum anna arsala ilaykum rasula, Allah subhanahu wataala ya ce inna arsala ilaykum shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi wa ta'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Ku mutunta shi, ku girmama shi. To ya kamata ɗan uwa, lokacin ba daga lokacin sallah kuma lokacin ba wani yalwa gare ba, ya kamata mu sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mu ne muka samu girma da samuwar Annabi Muhammad, ba shi ba ne ya samu girma da samuwar shi a cikin al'umma, ba a cikin mu ba. Shi Ibrahim radiyallahu anhu yana faɗi mana ko walau zaltiza walau tizaz bil jalali bi nurihi lama hanna nawal khuldi kullu mubassari. Aljanna ma ba dan jin daɗi da hasken Annabi Muhammad a cikin aljanna ba, wallahi aljanna ma duk mai hankali ba zai daɗin zama aljanna ba, duk mai hankali. Ita ma aljannan ta samu daraja ne da kima da daɗi saboda kasantuwa Annabi Muhammad a cikin ta. Da za a ce sai na Aliyu karamallahu wajhahu an tambaye shi yayi dan me yake bauta ma Allah, idan shi baya bauta Allah dan Allah ya sa shi aljanna ko kuma dan Allah ya kiyaye shiga wuta, dan menene? Yace dan Allah ya cancanta a bauta mishi. Ko ba komai ni'imar da Allah ya ma a rayuwa yayi ka dan adam, mutum dan adam, kuma yayi ka musulmi, yayi ka mu'min, yayi ka a zamanin Annabi Muhammad, yayi ka a cikin al'umma Annabi Muhammad. Ya isa godiya ga Allah subhanahu wataala. Bai yi ka dabba ba, a dabban ma wanda za ta iya cin najasa bai yi ka irin ta ba, ko da za ta dinga tafiya da ciki bai yi ka irin ta ba, ko za ta dinga tafiya da kafafuwa huɗu ko biyu bai yi ka irin wannan dabban ba. Sai yi ka dan adam, za ka yi magana, za ka yi sallah, ka bauta mishi, wanda a sallan nan kawai ka tara da darajar waɗansu mala'iku da Allah ya wani. Wanda Allah yana faɗi inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi. Wani mala'ikan tunda Allah ya halice shi yana nan a tsaye tsayuwar sallah, kuma ba zai bar wannan tsayuwar sallah ba ila yawmil qiyamah, sai ana alqiyama. Wani Allah subhanahu wa ta'ala ya shi a zama irin zaman tafiya na sallah, tunda yake zaune tasbihi yake wa Allah, tunda Allah ya halice shi bai motsa ba, bai waiga ba, bai kashin gida ba, a zaunan nan yake. Amma kai sai aka ce ka zo ka miƙe wasu sallah, kai ruku'un na sallah, ka zo kai sujada, ka zo kai zaman kai kadai. Duk wancan abin da aka ba mala'ika aiki ɗaya aka ba mala'ika, amma kai tattara ma wannan aikin. Da Allah wani irin matsayi ne Allah ya dora ka akan shi? Aikin mala'ika akalla huɗu, kai an baka kai ɗaya. Wani a tsaye yake, wani a zaune yake, ko wani akan kai ƙoƙari kai riko da wannan abun dan ya goge ma waɗancan abubuwan da kai na laifi. Magana ta ƙarshe, wani mutum ya zo cikin sahabbai zai musulunta, amma kaba'ira yake ko yana aikata kaba'ira kowanne, amma kuma yana son musulunci kuma bai son ya daina wannan kaba'ira. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam basiran ne bisirul qalbi qabla kiyanihi, ya sani kuma shi magogin zuciya ne Annabi Muhammad. Mutumin ne bari wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sharuɗa zai anshi musulunci, amma shi ga matsalar shi. Annabi ya ce to duk abubuwan da kake ai ba hana ka za a yi ba, ka je ka ci gaba da abubuwan da kake, amma a cikin wannan manyan laifuffuka da kake aikatawa abu da yake so ka bari, ka daina ƙarya. Yace ɗan dan ƙarya ne ma ya yadda ma zai anshi musulunci ma alaka na mai kalmar shahada. Bai san cewa an riga an kama wuyan shi ba, saboda ƙarya muguwar kaba'ira ce. Ƙarya za ta iya tada gari, za ta iya tada ma duniya ƙarya. Da makareci ya zo ya faɗo ta magana nan gurin aka yaɗa ta, shikenan. Gashi nan muna gani a social media. Kai malami zai fito, babban malami ya faɗo ta magana, Ta gaskiya. Amma wani munafiki ko kuma wanda yake da rauni a zuciya sai ya fito sai wannan magana wani fassara ta daban, inda malamin ya nufa abi daban, inda shi kuma yake so abu daban, inda ya fassara magana tashi daban. Sai ga wancan ya ɗauka, ya ɗauki fahimtar wancan wanda ya fassara. Ga abin da malamin ya faɗa, ga abin da Allah ya faɗa, annabi ya faɗa, malamin ya zo ya faɗi cewa ga abin da ya kamata a yi. Amma wani sai ya zo sai ya zamto cewa ya yi mai fassara bai bai, kuma Allah sai ya bashi mabiya a wannan lokacin, sai ya batar da wannan mabiyan sanadiyar waccan ƙaryar da a hakan. Kuma da wannan malamin zai dawo ya kare kanshi, sai ya ce ai ƙarya ne, magoya bayan shi za su ware su bi can gurin, wancan kuma su ma za su ware. Me zai faru? Sai faɗa ya ƙarke. Me ya jawo wannan faɗan? Ƙarya da wancan ya canza maganar wannan malamin akai. Haka shugabanni wasu daga ciki, za ga mutum zai zo ya hau munbari ya ƙarya, ya san cewa ƙarya yake, amma me dan ya kiyaye waye sai wani mutunci ko daraja, bai san cewa ya zubar da mutuncin shi ba ne da darajar shi. To wannan bawan Allah dai, sahabin nan, ya shi musulunci, ya kyala wannan ƙarya. Dalilin ƙarya ne yasa duk wata kaba'ira da yake aikata, saboda ya daina ƙarya, Allah subhanahu wataala ya tsarkake zuciyar shi ne mu akan wannan hanya. Muna roƙonka wanda suka gabata daga cikin su, Allah ka yi musu rahama, wanda suke nan Allah ka samu rabu da su lafiya, kuma Allah ka saka musu alkhairi. Malaman mu da suka shiryar da mu akan wannan hanya, muna roƙonka Allah ka ƙara musu lafiya, Allah ka saka musu alkhairi, Allah ka ja mana kwanan su, Allah ka saka musu alkhairi. Mu ma Allah ka tabbatar da digadigan mu akan wannan hanya, Allah siratal mustaqim, Allah ka tabbatar da mu akan hanyar. Zuri'an mu da almajirai wanda suke koyan harfa a wajen mu, muna roƙonka su ma Allah ka tayar da su akan wannan turba, alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum, wassalamu.